A yau ne Talata 21 ga watan Afrilu dokar zaman gida ta fara aiki a jihar Katsina, wanda gwamnatin jihar ta saka dangane da bulluwar cutar mashako. Kuma a iya cewa ga alama jama'a sun bi dokar. Bayan hakan mun samu jin ra'ayoyi mabambanta ga mutane dangane da dokar zaman gidan.
Sunana Lawal Saminu. Gaskiya ra'ayina, kamar yadda gwamnati ta yi wannan dokar, eh, yana da kyau, saboda gudun kamuwa da su wannan cututtukan, tunda an ce ta hanyar cuɗanya ne ake samun su. So amma kuma akwai wasu 'yan problems wanda muke fuskanta, kamar yanzu nan mu wuraren masu shaguna ba su buɗewa, sannan kuma akwai talakawa wanda ba su da ikon abubuwan da za su ci. Amma duk ga mun dawo mun zauna a gida, duk da dai kasancewa akwai wanda sun ce mu akwai wani ƙoƙarin da gwamnati take wanda za ta sama ma talakawa wasu tallafi wanda zai rage masa raɗaɗi na zama gida. Amma mu nan dai mun dawo mun zauna. An ka diba za ga duk ga mutane nan zaune wanda duk suna zaune, kowa ya zauna. Ni kira dai ga gwamnati da Allah, kamar yadda ta kirawo a zauna gida a bi doka, to mun kira mun bi doka. Ita kuma muna so ta mu wani ƙoƙari wanda za ta kamanta ta ma talakawa adalci game da na zaman gida da suke, saboda akwai wanda bai da abin da zai ci, akwai wanda yau yayi ni bai da kokobo, wani ma bai da abincin da zai ci. Kira na ga gwamnati da ta taimaka ta diba abin nan da idan basira, ta taimaka ma talakawa.
Sunana Bishir Garba. A wannan lokaci babu abin da za mu yi sai dai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala a matsayin mu na musulmi. Mun yi imani da kaddara, wallan khairan wallan sharran. Su wannan mun ɗauke ta a matsayin kaddara ne, kuma wani al'amari ne wanda mu a jihar Katsina ba mu taɓa tsinta kanmu a ciki ba. So amma alhamdulillahi, gwamnati ta sanya doka kuma al'umma sun bi doka. So haka ake buƙatar shugabanci dama da jajircewa. Muna ƙara ainihin godiya ga shi mai girma gwamnati da ya tunanin sanya ma wannan gari doka ta ainihin hana zirga-zirga. Sai dai abin da ke akwai wanda ke da takaici a kai, ya yi ƙoƙari na sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mishi. To sai dai kuma abin da ke ci ma mutane tuwo a ƙwarya, an tsare mutane a gida, babu abin da za su sarrafa su, babu abin da mutum zai yi mu'amala don ya biya ma kansa buƙata da ma ainihin yaran da yake da shi, wanda wannan ba ƙaramin ƙalubale ne ba. Idan gwamnati ta sanya ka ka zauna a gida, baka fita ko ina ba, ka zauna ka bi doka, so akwai kuma dokar da ke cikin gidan wacce tafi ƙarfin wannan dokar da aka sanya, wanda kowa ya riga ya sani yunwa ita ce.
A sunana Sa'idu Raba Maida, ni mazaunin unguwar Jambango ne. Ya gaskiya za a duba la'akari da yadda Katsina muke da population da kuma yawan talakawa. Gaskiya dan sai ka shiga cikin lunguna za a gane cewa akwai ashe talakan da bai iya ci da kanshi na kwana 2. Yanzu ni nan wuri da kaina, a karan kaina, akwai makautana da dama waɗanda yanzu aka sanya ni zan iya kirawo su ko a gansu cewa wanda suka zo suka same ni suka ce wallahi tallahi yau tun da safe har zuwa yanzu, kaga faɗuwar yamma yanzu, suka ce wallahi tallahi ba su ci abinci ba su da iyalansu. Sako da nake da shi akan gwamnati, na ɗaya, ina son gwamnati dan Allah dan Annabi ta taimaka, idan ta tallafi ya riƙa zuwa ga talaka, saboda ana faɗin cewa ana tallafi, amma har yanzu ƙwayar shinkafa a area ta babu wanda aka ba.
Mun kuma kewaya wuraren da aka ba da damar buɗe shagunan sayar da kayayyakin abinci a jihar. Alhaji Musa Ibrahim Captain na ɗaya daga cikin waɗanda suka samu damar.
Alhamdulillah, kaman da kace game da tanadin da aka yi don kaucewa afkuwar wannan abu, insha Allah ta'ala, kamar yadda dai zaka gani a waje haka, zaka ga mun tanaji abubuwan wanke hannu, wanda idan ka kalli fuskar wurin haka zaka ga akwai aƙalla kamar famfo guda biyar. Sannan kuma kowane famfon nan, kowane kai ɗaya yana ɗauke da morning fresh guda ɗaya. Bayan morning fresh ɗin kuma, sannan kuma an tanaji shi wannan abun sawa ga hannu, wato sanitizer. So wanda da zarar mutum ya wanke kuma, insha Allah kuma za mu ba shi wannan ya sa ya wanke. Kamar ainihin za ka ga ofis ne aka yi guda biyu, wanda kwamfuta ce guda huɗu, amma sai muka ajiye mata mutum guda biyu haka, ba don komi ba kuma saboda ya zama dukkan kastoman da za ya zo ba za a matse ma juna ba haka. Aƙalla za ka ga daga gabansa haka akwai kujeru kaman guda takwas haka da aka tanada, wanda kuma kowane an saki space tsakanin wannan da wannan ba tare da ainihin wani Ya matse ma wani ba haka har ta kai ga wani ya yi atishawa abin ya ɓulla a.
Shi ma mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin kasuwanci, Alhaji Abubakar Yusuf, da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Katsina da shugaban 'yan kasuwa na Central Market sun zagaya don tabbatar da ganin yadda 'yan kasuwa suka bi dokar.
Gwamnatin jihar Katsina, domin ta kare al'ummarta na tsare rayuwarsu, wanda daga cikin haƙoƙi guda biyar da Allah ya azama kowace irin gwamnati shine a tsare rayuwa. Kuma tsare rayuwa ɗin nan ba sai an dire makami za a halaka gaba, a kare kamar ka cuta ta faɗa maka, mataki ne na kare rayuwa. Shi yasa gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki wannan mataki domin kada wannan annoba mai ɗaukar mutane ta cewa ta cuta al'ummar jihar Katsina. To bayan an yi wannan kuma, alhamdulillah, 'yan kasuwa sun ba da haɗin kai, sun ba da goyon baya. Tun kusan jiya kusan kowa ya riga ya kulle shagunan shi kuma ya tafi. Kuma wannan kasuwa ta kasuwa Katsina babbar kasuwa ce, tana da dukiya mai yawan gaske. To daman akwai security wanda suke kula da wannan kasuwa. Muga cewa dai a riƙa bibiya abin da zama cewa mun san an
Ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Katsina ta yi ƙoƙarin ta ga cewa ta ba da gudunmawarta dangane da irin wannan lamari, domin idan ka kalli yawan 'yan kasuwa, ka kalli yawan sauran mutane, za ka ga mun fi kowa yawa, kuma mu ne ke cuɗanya da mutane ko wannan al'amari. Za ka ga cewa idan ma ya tashi, to babu wanda zai yi attacking kamar mu 'yan kasuwa. So gaskiyar magana, mun yi tunanin wannan, muka ga cewa ya kamata mu yi sauri mu ɗauki matakai domin ganin cewa mun faɗakar da mutanenmu cewa ga abin da ya kamata su. Domin fara wannan yunƙuri, alhamdulillahi, da ganin wannan abu ya faru, mun buga takardu, mun abin nan, mun sa tallar rediyo da talabijin, muna faɗakar da 'yan kasuwanmu domin su hattara su kuma.
A ɓangaren 'yan kasuwa da al'umma na jihar Katsina baki ɗaya aka haɗu aka ba wannan doka goyon baya, aka ba ta goyon baya 100%. Domin a yawa hitowar da kai yanzu za ga al'umma sun yadda sun haƙura sun zauna gida. Su kuma 'yan kasuwa wanda ba a ba izinin su zauna ko kuma su sana'a su ba, su ma sun haƙura, kowa ya zauna gida. Saboda haka duka da 'yan kasuwa da al'ummar jihar Katsina an samu haɗin kai ga kowa da kowa, kowa ya haƙura ya zauna gida. Domin jiya garin nan in ka yawata duk inda ake mu'amala ta kayan abinci da wasu kayayyaki na masarufi, to mutane sun ƙoƙari cikin taimakon Allah, kowa ya je ya rage abin da zai iya ragewa. Kuma ina amfani da wannan dama in yi godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina da ya saki albashi tun ƙarfe 8 na safe, wanda mutane suka yi amfani da wannan albashi da aka saki suka shigo kasuwanni da wuraren da suke harkokinsu, suka je suka sami kayayyakin buƙatarsu. Saboda haka wannan al'amari an samu haɗin kai da goyon baya.
Shugaban alkalai na jihar Katsina, Justice Musa Abubakar Ɗanladi, ya gargaɗi al'ummar jihar Katsina da su daure su bi wannan doka don komai mai wucewa ne.
Ana iya hukunta mutum ɗin, dakatar da hukunci, ana iya sa shi ya yi hidima ga al'umma kamar share asibiti, ana iya yi masa tara, ana iya riƙe abin hawansa da makamantansu. Shi alkali da yake kai da ya fuskanci mutane, abin da ya sa ita kotun take da muhimmanci, ba a bar jami'an tsaro kawai su kama mutane su je su tsare. A tsarin mulkin Najeriya, wanda ya saba doka sai an gabatar da shi gaban kotu.
Ƙarshen rahoton kenan, Sani Sa'idu Farfaru, hantsi leƙa gidan kowa.